Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttuka na malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku ci gaban karatun asalin gudunmawar sufaye a musulunci, wanda wannan karatun shi zai zama halƙa na biyar, wanda haziƙin malamin nan namu Sheikh Baharul Huda Suleiman Haske yake gabatarwa tare da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano suke gabatarwa. A yi sauraron wannan karatun lafiya, a ji yacce sufaye suka ba da gudunmawa sosai a musulunci, wanda ta kai ga idan aka cire sufayen nan fa daga musulunci fa zai zamana ma ba musulunci, saboda kusan duk hidimar da aka yi wa mutane suka yi wa addinin musulunci har musuluncin nan ya zo gare mu, kusan duk sufaye ne suka yi wannan hidimar. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da malamai su ci gaba da yi mana karatu. Kafin nan da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Kuma da Allah a danna mana like, sannan kuma da Allah a yi sharing, a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar yadda yake sananne ne cewa a irin wannan rana Laraba kuma a irin wannan lokaci muna kasancewa tare da malaminmu Sheikh Baharul Huda Haske akan wani program wanda yake, ko wani karatu ma, ba zan ce program ba, karatu mai matuƙar mahimmancin gaske ga dukkan ma musulmi, shine gudunmawar da sufaye suka bawa addinin musulunci. Idan bai ɓuya ba ga ko idan mai sauraro mai bibiya bai manta ba, a sati na sama da ya wuce muna halƙa ta huɗu. To yau kuma insha Allahu za mu tashi halƙa ta biyar da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kafin ‘yan uwa in haɗa mu da malam, ya kamata in fara wannan nabbaharwa. Da Allah wannan program ɗin, da Allah masu kalla a dinga yi mana sharing ɗinsa. Ba a sharing gaskiya, ba a sharing. A fara a dinga yi mana sharing, ni ma yanzu ma zan fara na sharing insha Allah. Da Allah a dinga yi mana sharing. Yawwa, ana so ya yaɗu, al'umma su amfana sosai, amma rashin yin sharing ɗin zai zamanto cewa bai kai wasu gurare ba.
Sannan mu dawo yanzu mutu'atut talaq.
Saboda haka duk wanda fa ya sharing ɗin wannan karatu, duk wanda ya sharing ɗinsa, kamar wanda shi ma fa ya koyar ne. Man dalla ala khairin ka fa'ilihi, kamar yadda aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka yi sharing, kai ma kana daga cikin ladan da za a bayar ga wanda yake gabatar da wannan shiri. Kamar yadda aka ba malam ladan wannan shirin, haka kai ma wanda kake sharing, wallahi haka Ubangiji Madaukakin Sarki zai baka ladan ka ba tare da ya ciri wani abu daga ladan malam ba, zai baka naka kamilan cikakke. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Bayan wannan sai abu na biyu da nake so ne faɗakarwa shine, da Allah mabiya wannan program namu, musamman masu yin comment, jan kunne da Allah, zage-zage ya yi yawa, zage-zage yana yawa, ba ga ɓangaren 'yan ɗariƙa ba, ba ga ɓangaren su 'yan izala ba. Ana yawan yi, ka ya zagi wani malami, wannan ya zagi wani malami. Wannan ba koyarwar addinin musulunci ba ce. Kai da kake a matsayinka na ɗan izala da kake kiran kanka da Ahlus sunna, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koya? Kawai ka dinga zage-zage, kawai ka zagi wanda kaga dama, ka faɗi maganganu munana. Tabbas ba wannan lalle lalle kai kanka ka san cewa ba wannan ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kake cewa ita kake bi.
Haka kai ma sufi, dama a inda muka fi mu intima'i kenan. Wannan ba koyarwar sufanci bace ba, yawwa, ba koyarwar sufanci bace. Su sufaye abinda ma aka san su da su, ko da mutum ya ƙabalce su da shari, ya yi musu, ya gaya musu mara daɗi, to ba wannan ne aikin su ba. Su kuma za su jawo, za su yi mukafa'arsa da abu mai kyau. Yawwa, wai ina ruhin tasawuf ɗin namu yake? Tasawuf ba iyaka baki yake tsayawa ba, dole a aikace sai ka aikata, a aikace ka nuna a aikace, haka tasawuf yake. Shugabanninmu na sufaye, idan mun bi rayuwarsu gabaki ɗaya, za mu ga cewa ba haka suka cika rayuwarsu ba. Shi isa ta yi albarka, kuma har yanzu muke koyi da su, muke ganin su ne tsanin mu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki. Saboda me? Saboda duk wanda zaka kalla a cikin sufaye, zaka ga yana da wani kasurgumin wani rival ɗinsa, maƙiyinsa, ko masu masa sharri ko waye, amma kuma zaka ga bai taɓa kula da janibin su ba ko ya zage su. Kullum ma so yake shi ya yi aikin alheri, ya jawo su yadda za su fahimce su, san shi mutumin kirki ne, su ma su zama mutanen kirki, su dinga yin abin da yake yi. Saboda haka wannan shine faɗakarwa ta biyu, da Allah a kula, da Allah a kula, ba ma son comment marasa daɗi, marasa kyau. Amma idan na ga comment ɗinka ya yi muni, zan yi blocking ɗinka. Duk da ba haka nake so ba, na fi son mutum ya tsaya ya saurara, Allah ya sa ya ji abin da zai faru, ya amfana da shi. Amma in na ga zagi ya yi muni, blocking ne. Ni ba sarki zaki ba ne ba, ba wani musamaha. A wannan shine, da Allah a yi mana sharing, kuma a yi sharing yan uwa. Ga malam zan haɗa mu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ibrahim, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, barka zuwa, akramakallah.
Kwanakin baya wallahi mun dan sami tsayawa haka, tsayawan gaggawa wanda bamu shirya tsayawan ba saboda wani dalili. So amma ni da kaina kafin mu fara program din akwai abin da nake so na bahar da yan uwa. Shine
Alhamdulillah.
Unwanin da muka sa ma wannan watan namu shine gudun sufaye ga addinin musulunci, ma'ana gudunmuwar da sufaye suka baiwa addinin musulunci.
karatu
Kada a kalli lafazin sufaye gaba ɗaya, kada a kalli lafazin sufaye shi kadai ko lafazin sufi, kar a kalle shi kadai. Watan akwai sinan nashi, akwai aikin nashi da malamai da yawa sun yi magana a kan shi. A ciki akwai Ibn Khaldun ya yi magana a kan sunayen, Ibn Taymiyyah ma ya yi magana akan wannan sunan. Shine akwai Ubadu, wani nau'i ne na wasu mutane da suke kiran sufaye. Akwai mutane da suke wani karni da ya zo na musulunci ba a cewa sufiya, sai dai a ce al'ubbadu. Akwai wani jil, afwan ba karni ba, akwai kuma jilin da suke shahara da sunan zuhadu. An gane ko? Akwai kuma wani jil da suke kiran su, akwai wani jil kuma da suke kiran su watan fuqara, fuqara.
Na'am, akramakallah.
Akwai jilin da ake kiran watan sufaye da watan alqaumu, alqaumu.
Na'am, akramakallah.
Kamar yadda Sheikh Ibrahim yake faɗa a cikin watan yake cewa falqaumu hadha qalu, yana nufin sufaye ne. So an yi wani jil na musulunci wanda sunan sufaye ake idlaƙin shi akan alqaum.
Na'am.
Wato ana so a jingina mutum bawan Allah, an ga kai bawan Allah ne, ana so a jingina ka da wani babbar martaba, to sai a jingina ka sufaye, ɗaya daga cikin waɗannan sufaye da ake kiransu. Amma duka waɗannan jil ɗin, duka waɗannan jil ɗin akwai lafazin sufaye a cikin waɗannan ajiyal ɗin, amma wani malami zai iya idlaƙin ɗin az-zahid, amma yana nufin sufi ne. Shi yasa na kawo wannan muƙaddimar.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 11 ya nabbahar da mutane akan waɗannan sunayen.
Na'am.
Wannan shine watan muƙaddiman da zan yi. Sannan abu na biyu,
Fatawa, Majmu'ul Fatawa.
Majmu'ul Fatawa dai da aka sani.
Na'am, akramakallah.
Allah ya ba mu lokaci mu zo baje kolin wannan mujalladi na 11 da na 12 akan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa akan sufaye. Wallahi Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa akan sufaye a wannan mujalladai guda biyu, ina ga kusan watan sufaye kaɗan ne suka yi irin waɗannan maganganun na taskiya.
Allahumma amin. Na'am, mujalladi na nawa da nawa nawa, akramakallah?
Na 11, mujalladi na 11 da na 12.
Ok, mujalladi na 11 na 12. Akramakallah, Allah ya taimaka.
Ya ce kaman watan ya ce
Allah ya ba mu akramakallah, a zo a kawai baje mana iyaka shi.
Amin ya Allah. Ya ce watan sufaye, matsayin sufaye kamar matsayin siddiƙai ne a lokacin da kafin zuwan musulunci, ƙwarai da gaske. Da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ummuhu siddiqatun kana ya kula ni da'am ko?
Almasihu ibn Maryama illa.
Yawwa, to wannan da aka ce wa ummuhu siddiqatun, malaman musulunci Ahlus sunna wal jama'a suka ce watan mafifici a cikin mata a musulunci tun daga annabi har zuwa yau, har zuwa lokacin su malaman da suka faɗi wannan, ita ne wata mafificiyar mata ita ne watan Sayyidatina Maryam binti Imran.
Alaihi salam.
Sannan kuma sai na Fatima, Allah ya kara mata yarda. Wata abin da suka dogara da shi wa ummu siddiqatun din, suka ce siddiqanci shine babban martaba a wannan lokacin in ka cire annabta. Saboda Ibn Taymiyyah ya ce su sufaye su ne siddiqan wannan lokacin, ma'ana mafifitan mutane bayan annabawa ke.
Na'am.
Kwarai da gaske. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi magana makamancin wannan a cikin Fatawa Masail. Ya yi makamancin wannan magana.
Da ta gabata ko?
Eh, na faɗa wannan a halkan da ta gabata, ƙwarai da gaske.
Allah.
Saboda haka za mu tafi a gurguje. Watan Ibn Hajar al-Asqalani da mutanen nan wanda suke ta rububin cewa ai watan imamul mufassirina, Imamu ahlul hadis fi waqtihi, faridu asrihi da shauransu. Idan ka karanta littafinsa inda yake tarjaman mutane, watan a cikin Addurarul Kamina fi Ayanil Qarni Thamina, ka gane ko?
Na'am.
Idan ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, in ya yabe ka, ya yabe ka, yana so ya kai matukan yabo a cikin wannan littafi nasa, sai ya jingina ka da sufaye. Fulanun faqihun alimun wane ne, sai ya ce as-sufiyu, ma'ana ya kai matukan kure wurin yabo kenan ya ce maka sufi. Ibn Hajar kenan.
Wato yaban da kenan daga shine matuƙa, shine matuƙa, shine ƙarshen yaban da zai wa mutum.
Ƙarshen yaban da zai wa mutum ya ce
kalma ta yabo da take sama da wannan kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai. Ya yi ma mutane haka a cikin Addurarul Kamina. Ya yi ma mutane haka a cikin Addurarul Kamina, sun fi mutum 200 wanda ya ce asufi, asufi, asufi.
Na'am.
Na karanta littafin, koyo na karanta Addurarul Kamina wani ba'adi nasa.
Na'am, akramakallah.
Saboda haka mutanen nan su san da suwa suke yaki. Saboda haka za mu tafi a gurguje, watan inda za mu ɗan tsakuro kamar yadda muka gabatar a wancan baya, mun yi magana cewa Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa yarda, ya yi maganan cewa an yi masa maganan sufaye, ya ce shi bai taɓa sanin mutane wanda suka fi su tsarki ba, bai san mutanen da suka fi su kusanci da Allah ba, haka ya faɗa.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan mun yi magana a inda watan Imamu Ahmad bin Hanbal watan yake zuwa wurin sufaye yana ɗaukan fatawa. Yana da wani babban shehinsa wanda yake ji da shi, subhanallah, Abu Hamzatul Baghdadi, babban malami ne, malamin Ahmad bin Hanbal ne.
Na'am.
Idan ka karanta Tabaqatul Hanabila, na yi wannan bayanin a wancan satin, za a ga wannan magana. Sannan mun yi magana Imamu Malik ko? Mun yi magana Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Wanda yake cewa wanda ya zama sufi bai zama faqihi ba ya zama fasiki, wanda ya zama faqihi bai zama sufi ba ya zama zindiki, wanda ya haɗa su gaba ɗaya to shine ya ɗauki hakikanin al'amari. Mun kawo malaman da suka kawo daga ciki, mun kawo magana Imamu Zarqani ko?
Kwarai, akramakallah.
Mun yi magana Imamu Zarqani, Allah ya kara masa yarda, wanda ya kawo a cikin Hashiyatul Adawi ko ala sharhi Zarqani alamatin Laiziyya. In ka karanta wannan littafi zaka gani Hashiyatul Adawi ala sharhi Zarqani alamatin Laiziyya.
Juz'i na 3 ko shafi na 195. Sannan mun yi magana watan cewa wannan maganan ta zo a cikin watan sharhin littafin Ainul Ilmi wa Zainul Hilmi na Mulla Ali Qari ko?
Kwarai, akarmakallah.
Mujalladi na 1, shafi na 300, shafi na 33.
Ainul Ilmi wa Zainul Hilmi.
Sannan kuma mun kawo cewa wannan maganan ta zo a cikin littafin Sheikh Ibrahim Tatai, Sheikh Ibrahim Tatai shi ma yayi wannan magana a cikin littafinsa Khudadul Sadad wa Rushd, malamin karni na 9 ne, malamin karni na 10 ne.
Na'am.
So kuma mun nabahar cewa a cikin malaman sufaye akwai wanda suka inkarin wannan maganan ba saboda rashin ingancin ta ba, saboda suna dogara wai a zamanin Imam Malik ba lafazin kalman sufi. Man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaqan nan, wai kalman sufin nan wai bai zo ba a wannan lokaci.
Kamar yadda suka faɗa. Na'am,
To mun yi maganan kuma cewa watan Sufyan Thauri ya shahara da wannan magana a karni na 9, a karni na lokacin Sufyan Thauri mun san ya an haife shi kusa da Imam Malik ne, malamin Imam Malik ne. Tsakaninsa da Imam Malik shekara 3 ne ko 4 da haihuwa.
Na'am, ya girmi Imam.
Idan ka duba Madarijus Saliki na zaka ga wannan magana, mujalladi na 2, na manta shafi.
Na'am.
Wato Sufyan Thauri yayi magana akan sufaye, yayi magana da ma'anar maganar Imam Malik.
Na'am. To shi Sufyan Thauri ya yi amfani da kalmar sufiya ne?
Kwarai da gaske. Ya yi na'am?
Ya yi magana, ya faɗi kalmar a cikin maganar da ya da akwai kalmar sufiya kenan.
Kwarai da gaske. Kwarai.
Na'am, kenan kalmar samanniya.
Ya ce a azzul khalqi, ma'ana mafifita a cikin halittun Allah gaba ɗaya mutane biyar ne. Ya kawo malaman hadisi, ya kawo malaman ya kawo malaman hadisi, ya kawo fuqaha'u, ya kawo malamai da yawa a ciki, sai da ya ce kuma da sufaye. Yana nan a cikin Madarijus Saliki na wannan magana.
Na'am, to kai lallai da akwai kalmar sufaye a lokacin Imam Malik radiyallahu anhu.
A lokacin Imam Malik. Kuma mun kawo magana Imam Shafi'i faqihan wa sufiyan fa kullaysa wahidan fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu a cikin diwanin sa ko?
Na'am. Kuma Imam Shafi'i ya yi wato ya tara lokacin su ya haɗu da lokacin
Imam Malik. Imam Malik.
Wayannan hujjoji ne cewa a lokacin da akwai kalmar sufaye.
shi an haifi Imam Kwarai da gaske. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya rasu hijira na 179. Shi kuma Imam Shafi'i an haife shi hijira na nawa? 150 cif cif a mafi ingancin magana. To kaga tsakanin shi da Imam Malik sun haɗa zamani alal akal shekara 29.
Kwarai.
To kaga kuma a cikin diwanin sa ne yake cewa faqihan wa sufiyan, kuma almajirin Imam Malik ne. Sannan kuma yawa ya shahara da maganan da ake ce da aka ruwaito daga wurinsa, hubbiba ilayya min dunyakum thalath, an so mini abubuwa guda uku a cikin wannan duniyar taku. A ciki sai ya ce da kuma wa mujalasatu ahli tasawuf.
Shi Imam Shafi'i.
Imam Shafi'i. Idan ka duba wannan littafi Kashful Khafa na Imam Al-Ajaluni, juz'i na 1 shafi na 488, zaka ga wannan magana.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi a karɓa.
Ya yabi sufaye ƙwarai da gaske, ya yabi sufaye. Idan ka karanta Manaqibu Shafi'i na Imam Al-Baihaqi, shi ma ya kawo maganganu da yawa akan Imam Shafi'i da akan sufiya, juz'i na 2 shafi na 200 cip cip. Ya yi maganganu da yawa, har maganganun da ake kawowa na korewa cewa Imam Shafi'i ya yi wasu maganganu akan sufaye, ya ce ba yana nufin watan sufaye asalin sufaye ba ne, yana nufin watan sufin da ya shagala da wani abu daban, bai watan ruko da abin da sufaye suka zo da shi ba. Haka Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i ya faɗa cikin Tabaqatu Shafi'iyya. Tabaqatu Shafi'iyya.
Imam al-Baihaqi.
Sannan maganan ɗazu da na faɗa cewa an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal ya ce bai san waɗanda suka fi sufaye tsarki ba. An gane ko? La a'lamu fin nasi abdalahum.
La a'lamu fin nasi abdalahum. Idan ka duba Kashful Khafa na Imamul Bahuti, Kashful Khafa na Imamul Bahuti, juz'i na 5, shafi na 179, zaka ga wannan magana da abin da ya rataye dai.
Alhamdulillah.
To shi kuma Imamu Abu Hanifa, shi kuma shakundum ne. Shi kuma zuwa wurinsa ake yi. Magana ba ta fitowa.
Na'am, akram.
Shi Imamu Abu Hanifa shi shakundum ne. Shi har isnadi ne ma yake da shi na sufaye, wanda ɗariƙun sufaye har zuwa kan Imamu Ali ta bi ta hannunsa.
Shi Abu Hanifa radiyallahu
Shi Abu Hanifa. Allah ya bamu lokaci mu zo mu baje wannan koli, ko kuma a cikin watan muhadarorin nan da muke yi, a samu wani daga cikin wasu mutane su zo su karyata abubuwan da muke faɗa, za a sha maraji insha Allah.
Akramaka Allah, wane mutum?
Ka san mutanen nan, mutanen da suke faɗa da mu ɗin nan, ka ce musu Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ko wasu malaman musulunci sun ce, su ba za su yadda ba. Kawai ka ce musu ga malamin ku ya faɗa ko ga malamin ku ya yi kaza, to sun fi gane wannan yaran sai da gaske.
Akramaka Allah.
Mu je watan mun gama magana Imamu Shafi'i, ko mun yi magana Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa yarda.
A nan muke, Abu Hanifa za mu shiga.
Eh, mun yi magana Abu Hanifa, mun karkare, mun ce Allah ya bamu lokaci mu zo mu baje kolin maraji'u da kyau da kyau. Waɗannan kawai shafe shafe da mai ne.
Na'am, akramaka Allah.
To bari mu tafi daga cikin malaman su masu inkari da mu, mu ɗan tattaɓo su ma wanda suka taɓa tasawuf ɗin.
To.
Eh, akwai Alhafizu Zahabi, Alhafizu Zahabi, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Idan ka duba Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 22, shafi na 377. Siyar A'lam an-Nubala'i, mujalladi na 22, shafi na 700, shafi na 377.
Na'am.
Zaka ji yake cewa albasani khurqatat tasawufi shaykhuna al-muhaddith al-fadil Diyauddin. Ma'ana ya sa wannan hurka na tasawuf ɗin, kaman wannan riga na tasawuf ɗin, kaman ijaza ne na tasawuf.
Na'am. Shi akramakallah, to wa aka sawa ita wannan hurka ɗin?
Cewa Albasani, ma'ana shehina ya sa mun albasani, ma'ana wannan alif ɗin shi shehin shi ne Diyauddin ya sa masa.
Imamu Zahabi?
Eh, shi Imamu Zahabi da kansa.
Okay, a cikin siyaru ɗin, Siyar A'lam an-Nubala, kamar tarihin malamai ne a ciki ne, akramakallah, ina tunanin ko?
Yau wato da ya zo maganan shi tarjaman wannan shehi nasa Az-Zahid Al-Fadil Diyauddin, sai ce ya sa masa rigan tasawuf, kamar ya masa ijazan tasawuf kenan.
Okay, na'am, akramakallah.
Sannan idan ka duba watan Al-Muqiza, littafin sani Al-Muqiza na littafin Mustalah Hadis ne.
Shi ma na Zahabi.
Eh, na Imam Zahabi, littafin Mustalah Hadis ne, inda yake tarjaman hadisi, ina tunanin hadisi musalsali ne. In ka duba shafi na 89, zaka je yana cewa wa huwa bi ma'ana ilmu tasawuf kenan maqamun khatirun. Ma'ana a taƙaice dai yana cewa shi ɓangaren tasawuf makami ne mai hatsari, wanda ya zauna yana kadahi ga masu tasawuf to zai shiga cikin shafin waɗanda Allah yake ce masu man adali waliyan faqad azantu bil harbi.
Na'am.
Eh, inji Imam Zahabi a cikin Al-Muqiza.
Na'am, akramakallah.
To mu tafi a guje Taqiyuddin Subki, wanda malami ne, malam shi Imam Zahabi malami ne wanda aka haife shi a karni na 7, ya rasu a karni na 8, ya rasu hijira na 748. Imam Zahabi, Allah ya kara masa yarda.
Amin. Na'am.
Sannan idan
To, akramakallah.
Na'am.
Akwai wata magana da ya kamata, ina tunanin kamar na faɗe ta a wancan halka ne ko kuma ban faɗa ba, to in ma na faɗa ma ba dai.
To bari bari mu dan Bari mu dan samu wakafi, bari mu dan samu wakafi.
To, akramakallah.
Ka rubuta ka aje. Idan mun je Taqiyuddin Subki, Allah ya kara masa yarda, an haife shi hijira na shekara 683, wanda ake ce masa Ash-Shafi'i Thani.
Ma'ana Imamu Shafi'i na biyu. Imamu Shafi'i na biyu malamin ƙarni na bakwai ne, kamar yadda ake ce ma Abu Zaid al-Qayrawani Imamu Maliku Thani mai risala.
Ya Allah.
To shi wannan Taqiyuddin Subki, Allah ya kara masa yarda, ya karɓi ilimin tasawuf, ya karɓi tasawuf a wurin wane? A wurin Ibn Athaillah Sakandari. Idan ka duba littafin Al-Badr Dale na Imam Shaukani, inda yake tarjama Ibn Athaillah Sakandari, zaka ga wannan magana.
Ibn Athaillah Sakandari.
Ibn Athaillah Sakandari, ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am.
To malamin Taqiyuddin Subki ne.
Na'am. Na'am,
Kwarai da gaske. To sannan idan muka je gaba, Al-Hafiz Sakhawi, kana jin shi, babban malamin hadisi ne, suna ji da shi. Al-Hafiz Sakhawi. Ka gane ko?
To shi dan izala ne?
Ai ka san mutanen suna ƙoƙarin duk wanda suka ga yana da bahara a ilimi da karɓuwa a musulunci su ce nasu ne.
Okay, na haka ne, haka ne.
Imam al-Ghazali ma sun rasa yadda za su yi. Imam al-Ghazali ma sun rasa yadda sun ga ba ta yadda za a yi su ce nasu ne, shi yasa suka ƙyale shi. Amma yadda musulunci ta in an faɗi Imam al-Ghazali, al'arshin musulunci ke girgizawa, da tuni sun yi kidnapping ɗinsa.
Akramakallah ce kidnapping.
Imam Sakhawi, Al-Hafiz Sakhawi, Allah ya kara masa yarda, watan mu'asari ne na Imam Suyuti, yana cewa ya karɓi tasawuf kuma ya sa rigan tasawuf kuma ya sa ma waninsa. Idan ka duba Al-Maqasidul Hasana nashi, Al-Maqasidul Hasana na Imam Sakhawi, shafi na 331 zaka ga wannan magana.
Kaga shi da kansa ma ya rubuta da kansa, shi ma
kaga kansa ya wannan magana, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sannan kuma ya ambaci mutane da yawa wanda suka sa wannan rigan kuma suka sa ma waninsu, ma'ana suka karɓi wannan ijazan kuma suka ba wasu ijaza. In ji shi Al-Hafiz Sakhawi a cikin wannan littafin Al-Maqasid Al-Hasana. Ya ambaci Al-Hafiz Dumyadi, ka san shi ko? Al-Hafiz Dumyadi, kana jin sunansa, babban malamin hadisi ne.
Na'am, akramakallah. Al-Hafiz ne. Eh, kuma an ce Al-Hafiz.
Al-Hafiz Dumyadi. Ka san in an ce maka Al-Hafiz a cikin hadisi, to ba ƙaramin martaba ba ne. Professor ne a ilimin hadisi. Ko in ce PhD. Kwarai da gaske.
Na'am.
Hafiz Dumyadi wanda ya rasu, an haife shi hijira na 613, ya rasu hijira na 705. To watan Al-Hafiz Sakhawi ya ambace shi a cikin waɗanda suka karɓi ajaza na tasawuf kuma suka ba da. Sannan Al-Hafiz al-Iraqi mai Alfiyatul Iraqi, Al-Hafiz al-Iraqi Rahim bin al-Husayn.
Na'am.
Shi ma Imam Sakhawi ya ce ya karɓi tasawuf kuma ya ba wasu tasawuf.
Na'am, a cikin wani littafi?
Duk a cikin Al-Maqasid al-Hasana ɗin.
Na'am, na'am.
Kwarai da gaske, Al-Maqasid al-Hasana. Sannan kuma idan ka duba, sannan ya kawo Ibn al-Mulaqqani, kana jin sa Ibn al-Mulaqqani. Shi Al-Hafiz al-Iraqi malamin ƙarni na takwas ne. Ya an haife shi hijira na 725, Al-Hafiz al-Iraqi mai alfiya, babban malamin hadisi, Zainuddin. To shi ma sannan akwai Ibn al-Mulaqqani, shi ma babban malamin hadisi ne, Ibn al-Mulaqqani, malamin ƙarni na takwas. Yawwa, malamin ƙarni na takwas ne. A shi ma watan an haife shi hijira na 723. To shi ma watan Alhafiz Sakhawi ya ce ya karɓi tasawuf kuma ya ba wasu tasawuf. Shekunnai ne dukansu a cikin sufaye.
A dai cikin dai maqasid al-maqasid al-hasana ɗin.
Al-hasana, ƙwarai da gaske.
Shi littafi ne mai mujalladai ne akramakallah, mujalladai ne littafin ko?
Mujalladi ɗaya ne, mujalladi ɗaya ne.
Na'am, to zan iya downloading ɗinsa kenan. Na'am,
akramakallah. Ina da shi, za a tura ma insha Allah.
Na'am, akramakallah.
Sannan kuma idan mun je gaba, Fakhruddin Razi da kake ji, Fakhruddin Razi.
Ina jin sa, ina jin sa sosai.
Fakhruddin Razi. To bari ka ji abin da ya ce lokacin da yake magana akan watan alfirqul islamiyya, ka gane ko? A cikin littafin
sa malamin kalam ne ko?
Eh, wa Fakhruddin Razi ana maganan, subhanallah, in ana maganan littafin sa watan tafsirin Razi, in ana maganan tarihin sa da Littafin tarihinsa da littafin tafsirinsa ana maganan bahari ne, shi ma yana ɗaya daga cikin wata mufassiru ahlil jama'a, ahli sunna wal jama'a.
Na'am.
Yana daga cikin mufassiri, yana daga cikin mufassiru na ahli sunna wal jama'a da aka yarda da tafsirinsa da ingancinsa, ma'ana ingancinsa yana daga cikin mafi ingancin tafsirai, tafsirin Razi.
Na'am. Na'am, alhamdulillah.
To shi lokacin a cikin littafinsa Itiqadatu Firaqil Islamiyya, in ka duba wannan littafin shafi
Allah, kai, network, network. Network ɗin nan, kai.
Na 74. An gane ko?
Na'am. Na'am. Shafi na 73. Na'am, shafi na 73 akramakallah.
Shafi na 73. Zaka ji yana cewa lokacin da ya faɗo watan kana ji na Malam Ibrahim?
Na'am, ana ji akramakallah.
Eh, muryar naka ne na ji ba ta fita sosai.
Ana ji sosai akramakallah, muna jin ka sosai.
Okay. To, watan a Fakhruddin Razi a cikin wannan littafin Itiqadatu Firaqil Islamiyya shafi na 74 da ya kawo Firaqul Islamiyya, ya kawo ya zo zuwa maganan tasawuf, sai ya ce wa ha'ula'i khairu firaqil islamiyya, khairu firaqil islamiyya. Fakhruddin Razi ya ce waɗannan sufaye su ne mafi alkhairin firak na musulunci.
Na'am, akramakallah.
Sannan kuma idan muka je wata Imamul Jazari, kana ji Imamul Jazari, Imamul Jazari Sheikhul Qurra kenan.
Eh, shi ma malamin karatun Qur'ani ne. Mai malami ne karatu
a musulunci gaba ɗaya, ba ɓangaren qira'at ba, babban malamin musulunci ne. Eh, idan ka je manaqibul Usdil Ghalib Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Yake cewa wa amma lubsul khurqati wa ittisaluha bi amiril mu'minina fa inni labistuha min jama'atin wa wasalat ilayya min turuqin raja'a an akuna fi zumrati muhibbihi wa jumlati mawalihi ila yawmil qiyamah. Ya sa wannan hurka na tasawuf din. Shi Imam al-Jazari kenan, Allah ya kara masa yarda. Har kuma wannan riga na hurka tasawuf tana da silsila har zuwa kan Imam Ali, Allah ya kara masa yarda. Yace to ya sa saboda yana neman albarka, Allah ya sa yana daga cikin masoyan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
To idan mun je gaba, Abu Nu'aym al-Asfahani, Abu Nu'aym al-Asfahani mai Hilyatul Awliya.
Na'am.
Wanda kuma yake da wata Mu'jamus Sahaba.
Mu'jamus Sahaba.
Yana da Mu'jamus Sahaba. Shi Imam al-Asfahani ba. Ana ji ko?
Ana ji.
Abu Nu'aym al-Asfahani, Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala'i a mujalladi na 17 shafi na 454, Imamu Zahabi ya ce Abu Nu'aym al-Asfahani sufi ne. Imamu al-Asfahani, Imamu Abu Nu'aym al-Asfahani sufi ne a cikin tarjamarsa. Ka gane ko?
Na'am, akramakallah.
To idan mun je a gurguje, watan idan ka duba watan Ibn Kathir wanda ake cewa Shehul Mufassirin, wanda a cikin aya ɗaya zai kawo hadisai 10 akan tafsirin aya, wanda shi ma suna jin sa sosai, suna kaddara sa.
A na san ina da ma tafsirin Ibn Kathir.
Wato almajirinsa al-Imam al-Hafiz al-Mufassir al-Muhaddith Salahuddin As-Safdi, Salahuddin As-Safdi.
Almajirin Ibn Kathir ne dama.
Alwafi bil Wafayat, Alwafi bil Wafayat ya kawo cewa Ibn Kathir, Allah ya kara masa yarda, sufi ne, malamin sa kenan.
Idan ka duba mujalladi na 1, shafi na 261, zaka ga wannan magana.
Salahuddin Safadi.
An gane ku?
Na'am, akramakallah. To akramakallah, shi ko da ke haka ne, bara mu gama. Shi ma Ibn Kathir ai na ga yan izala sun ce suna cewa nasu.
Kwarai da gaske, suna ta ƙoƙarin cewa nasu ne.
Yawa, kuma na ga kaman ana cewa wai almajirin Ibn Taymiyyah ne shi. Haka yake, akramakallah, koko?
Eh, to gaskiya dai yana da ra'ayi, yana da wasu daga cikin ra'ayoyi na Ibn Taymiyyah. To amma dai ba wannan fagen muke ba, ga fagen da muke, afwan.
Na'am, akramakallah, na'am.
So saboda haka, wato idan mun je gaba, Imamul Qarafi, kana jin Imamul Qarafi malamin karni na 8 ne.
Sosai sosai, ina jin sa ana faɗan shi Qarafi.
Wanda yake da Az-Zakhira, wanda ana tunanin a cikin Malikiya ba a taba mutum irinsa ba.
To fa.
Kowanne a cikin mazhaban Malikiya, kowanne ɗabaki ne, kowanne jigo ne mai zaman kansa, amma Imamul Qarafi akwai abubuwan da babu wanda ya riga shi a cikin su.
A cikin
Babu wanda ya riga shi a cikin zaƙulo su a cikin ilimin fikihu.
Maliki.
Shi ya ɗaura waɗannan ƙa'idoji kamar yadda Imamu Shafi'i ya ɗaura ƙa'idojin usulul fiqh.
Na'am. Kai, gaskiya ne.
Yana da littafi Az-Zakhira mujalladi 10.
Kai.
Yana da kuma Al-Furuq.
Az-Zakhira.
A cikin wannan Al-Furuq ɗin, in ka karanta in ka karanta littafin Al-Furuq, nan ne zaka san wane ne Imamul Qarafi.
Al-Furuq. Yawwa, Al-Furuq ɗin na fi ji.
To malamin hadisi ne, kuma sufi ne, kuma faqihi ne, kuma mujtahidi ne a mazhaban Malikiya. To sufi ne in ji Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani.
Allah.
Idan ka duba a Ad-Durar Kamina da muka faɗa ɗazu, mujalladi na 1, shafi na ɗari biyu da sittin da ɗaya.
Wanda ya sharhin Na'am, Ad-Durar Kamina. Na'am.
Sannan shi Imamul Qarafi ɗin nan malamin Imamu Zahabi ne.
Na'am. Na'am. To.
Malamin Imamu Zahabi da muke magana ɗazu, Imamul Qarafi malamin sa ne.
Na'am.
Idan ka duba Majma'u Shuyukh Zahabi, zaka ga akwai Imamul Qarafi as-Sufi a ciki da wannan lafazin.
Allah.
Imamul Qarafi as-Sufi Abubakar Ahmad bin Muhammad.
Allahu akbar. Eh, lallai akramakallah, a ce idan ba sufaye lallai addini kiwamu dini na mutane ba zai tsaye ba.
An gane ko?
Ƙwarai.
Wannan maganan da gaske take. To ba wannan duk ba wannan ne zai baka mamaki ba. Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam.
Na'am.
Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam, shi ma ya sa wannan rigan tasawuf din. Kwarai da gaske ya sa wannan rigan tasawuf din.
To kenan Ibn Taymiyyah sufi ne?
In ji almajirinsa. Eh, Ibn Taymiyyah, to duk da dai an kore shi, an mai salbu, amma dai ya ce ya kasan shi komai da ruwanka ne.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Ibn Taymiyyah, idan ka duba Al-Masail Tabriziyya, akwai wannan magana da yake cewa ya sa khurqatut tasawuf. Idan ka je
Waye littafin Al-Masail Tabriziyya ɗin?
Al-Masail Tabriziyya fatawoyinsa ne da mas'alolinsa aka harhaɗa.
Shi Ibn Taymiyyah.
Eh, shi Ibn Taymiyyah. To zaka ga wannan magana insha Allah.
Na'am, na'am, na'am.
Na nemi littafin, na neme ta a kasuwa, gaskiya babu ita, sai dai PDF.
Na'am, akramakallah.
Ka gane ko? To bari ka ji kuma abin da ya faɗa akan tasawuf a cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan a watan subhanallah, Majmu'ul Fatawa mujalladi
Ta. Na sha ɗaya, na 12.
na A'a, mujalladi na 36.
Ah, Ita fatawa ɗin Majmu'atul Fatawa mujalladi ta kai 100 ne.
Mujalladi na 36. Ai na gaya maka sarkin magana ne ai shi. Ai Majmu'ul Fatawa ne sai abin da ka gani, akwai mai nusa sama da 50.
To ai
Ka gane ko?
Volumes 50 haka kenan.
To bari ka ji abin da yake cewa. Yace wa amma jumhurul umma wa ahlil hadis wal fiqhi wat tasawufi fa ala ma ja'at bihi ar-rusul wa humul muttaba'una lirrisalati ittiba'an mahadan lam yushawwibuhu bima yukhalifu. Yace waɗannan mutane da na ambata, mafi yawan al'umman musulmi Da mutanen hadisi, malaman hadisi kenan, da malaman fiqhu, da malaman sufaye, ma'ana sufaye kenan. To suna tsaye gyam gyam akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba su cuɗanya shi da abin da ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ina ga wanda za mu ɗan dakata a nan saboda lokaci ya tafi. To sai ka ga idan waɗannan mutane an ce maka sufaye ne, an cire su a cikin musulunci. To musulunci dan Allah wane ne musulmi? Wane ne musulmi an cire waɗannan mutanen?
Akramakallah, gaskiya dai.
A ce maka a cikin musulunci an cire Ibn Taymiyyah ta ɓangaren su kenan. An cire Imam Zahabi, an cire Ibn Kathir, an cire Imam Fakhruddin Razi, an cire Taqiyuddin Subki, an cire Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda a cikin muqaddima na Fathul Bari an ce malami ne shi a makarantar sufaye ma, karantarwa yake yi. In aka ce an cire Imamun Nawawi, ba mu kawo maganar sama a cikin Al-Maqasid al-Maqasid littafin sa Al-Maqasid.
Na'am, akramakallah.
Ya ce rukunnan sufanci, ya lissafo wasu abubuwa guda biyar, ya ce su ne rukunnan sufaye. Ko malaman musulunci sun tabbatar da cewa Imamun Nawawi sufi ne. In kana yawan karanta littafan sa ma zaka gane hakan, sufi ne. Yana da ɗariƙa mai zaman kansa. Malamai suna cewa ba shazili, malamin shaziliya ne. A cikin musulunci a cire su Imamul Jazari, a cire su Imamul Qarafi, a cire su Ibnu Daqiq al-Eid, a cire su Al-Hafiz al-Iraqi, duk ai fatali da su a musulunci. A cire irin su Imamul Ghazali, a cire su wato Ibn al-Arabi al-Maliki. Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma sufi ne, mun faɗi maraji wancan lokacin da ya wuce. Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma sufi ne.
Ibnu Daqiq al-Eid ne dai, akramakallah, kamar ba mu faɗa ba, ba a faɗi.
Ba faɗi wani abu a kansa ko?
Da sufaye.
Ibn Daqiq al-Eid. Ibn Daqiq al-Eid.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ana magana a zamaninsa shi ma ya zo duka kusan su lokacin Al-Hafiz al-Iraqi ne. Su Al-Hafiz Sharafuddin Dumyadi wanda muka faɗa ɗazu.
Na'am.
Malam Salis, wallahi abubuwan fa da yawa. Da yawa da yawan da lokaci ba zai kawo a hassaro su da maraji waɗanda suke intima'i zuwa ga tasawuf.
Na'am, akramakallah. Ulama wal umma ma kusan mafi yawan su ma suna intima'i da tasawuf.
Ibn Taymiyyah suka zauna suka karɓi ɗarikan Shazil, ɗarikan Qadiriyya. Eh, ƙwarai da gaske. In ka duba waɗannan masail, na'am? Ana ji na?
Na'am, akramakallah, ana ji.
To, ina ga insha Allah za mu dakata a nan. Sai darasi na gaba insha Allah. Sai mu ɗaura daga inda muka tsaya ko kuma mu ɗaura daga waɗannan mutane wanda ba su ba, gudunmuwan me suka bai wa musulunci. Saboda su dai malaman su Ibn Kathir, su Ibn Taymiyyah da su Imam Zahabi da shauransu, waɗannan su sun fi mu sanin wani gudunmuwa suka ba da.
Na'am, akramakallah.
Tunda su suka samar da Wahabiyawa, to su gudunmuwansu kenan a musulunci.
Na'am. Akramakallah.
In muka zo za mu magana ne akan su Imam Ahmad bin Hanbal, su Imam Shafi'i, su Abu Hanifa, su Sufyan Thauri, su Ibrahim bin Adham, su wane ne, su Fudail bin Iyad, su Hassan al-Basri, su Junaid al-Baghdadi, an gane ko, su Abul Hasan Shazali da sauransu, da su Shehu Ahmad Tijjani Shakundum kenan. Insha Allah, Allah ya bamu, Allah ya kai mu halka na gaba, in Allah ya yarda za mu tattauna akan waɗannan masail, in Allah ya yarda.
Allah ya so yadda. Na'am, akramakallah, kafin abin nan, duk da cewa ina ga ai za mu buɗe lambar waya ko da mai kira. A ga ta nan na yi pinin ɗinta a abin nan a nan Comment section gashi nan za a ga Ibrahim Salisu Muhammad, ga ta nan, +234 90 35 64 94 35. Ai ko ba haka ma lambar take ba, an yi mistake a ciki. Ƙwarai an yi mistake a cikin ta. An yi mistake a cikin ta. To akramakallah, kafin a gyara lambar kiran.
Na'am.
Shine akramakallah, abinda nake so in ce shine Akwai lokacin da nake akwai tafsiri da azumi da nake zuwa da daɗewa wajen wani malami, malam ko da ke ba sai ma na faɗi sunan shi ba.
Na'am.
A nan dai yake unguwarmu yake yin tafsirin.
Na'am.
Na taɓa zuwa wajen tafsirin, yana bayani sai ya yi magana akan sufaye, sai yake cewa sufaye Allah ya saka musu da alkhairi. To da yake malami ne wanda ana ganin malami ne na kaman na izala.
Na'am.
To sai aka yi dam, kuma ɗaliban gurin duk dai abun nan ne, sai aka yi dam haka dai. Kaman ba a ce amin. Sai ce eh mana sufaye Allah ya saka musu alkhairi. Ai in na ce sufaye ina nufin sufaye ahlus sunna, sufaye na gaske ba na yanzu ba. Sai yake faɗa irin su Imamu Junaidu, irin sai dinga kawo dai irin wa'innan sufaye haka na baya ko na magabata sosai. Ya gaci sufayen yanzu ne suka juya suka zamanto sufayen bid'a, suka shishigo da wasu abubuwa a tasawuf da waye da waye da waye. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, shi ma akwai malamin da na taɓa ji shi ma a nan social media, na manta kowane malami ne, shi ma dai ɗan izala ne ko in ce basalafe ne, shi ma na ji yana irin wannan maganar. Sai su dinga nuna cewa kamar akwai wani bambanci tsakanin wai wa'incan sufayen da wa'innan sufayen. Abin da yasa shi kuma wannan ya faɗa saboda abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kawo a cikin littafinsa Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaitan. A ciki ya kawo wasu daga cikin sufaye irin su Imam Junaid din, ya kawo su ya yayyabe su. Saboda haka da aka kafa masa hujja da wannan, aka ce gashi Ibn Taymiyyah yana yaban sufaye da waye, sai ya nuna cewa ai Ibn Taymiyyah sufayen wa'incan da yake magana sufaye ahlus sunna yake nufi da waye, ba wai sufaye irin na yanzu wa'inda suke yan bid'a, wa'inda suke bin irin mabiya wannan Ibn Arabi, wannan Ibn Arabi din da masu bin irin su Hallaju da waye, ba irin su ake nufi ba. To akramakallah, abinda nake tambaya a nan shine, shin dama da akwai wani bambanci ne a cikin tafiyar sufaye da aka samu tsakanin wancan lokacin da kuma wannan lokacin? Ko kuma
Wato kana ji Malam Ibrahim?
Ya abin yake? Na'am akramakallah.
Bari in baka amsa da ba ana ce musu wahabiyawa ba su masu wannan magana?
Na'am akramakallah.
To bari in gaya maka wanda watan jiya jiya aka yi shi, Muhammad ibn Abdul Wahhab, shugaban wahabiyawan. Abin da yake cewa ga sufaye, bari ka ji abin da ya ce a cikin littafinsa Fatawa wa Masail, juz'i na 1, shafi na 31.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh, kamar an karanto dama ma wannan littafin an faɗa a baya.
An karanto wannan, to amma dai tunda dai tambaya ta zo, bari mu amsa da shi.
Na'am akramakallah.
Ka san in ya ce sufa yana nufin sufayen yanzu ne, dan yau ne.
Na'am akramakallah.
Eh, dan tsakaninmu da shi bai wuce irin shekara 150 ko wani abu makamancin wannan ba. Ma'ana
Amma ake ganin sa kamar wani sahabi.
Na'am?
Amma ake ganin sa kamar wani sahabi, ana shahara shi, ana abin nan an
Dan jiya jiya ne Muhammad ibn ai jiya
wasu malamai.
Jiya jiya ne.
Ga wani sufi al'ummi ya ce Allah ya ƙara wa sufaye daraja, Allahumma amin. Na'am akramakallah.
Amin Allah. Kana ji ko?
Na'am, Fatawa Masail mujalladi na 2.
Yace Sufaye.
Na'am.
Yace mutane a cikin al'umman musulunci kashi biyu ne.
Mata ma'ana musulmai na haƙiƙa, musulmai na haƙiƙa.
Na'am.
Yace akwai fuqaha'u da malaman hadisi. Fuqaha'u da malaman hadisi.
Na'am.
Akwai kuma sufaye. Su fuqaha'u da malaman hadisi sun fi mahimmanta harkar ibada, karantarwa da aikin jiki, karantar da mutane addini.
Na'am. Na'am. Shine alwala, sallah, azumi, zakka da kuma mu'amalat, aure da waye.
Su kuma sufaye yawwa, su kuma sufaye su kuma waɗanda suka shagala su kuma sufaye su kuma su ne suka shagala da gudun duniya da ibada da kuma neman lahira.
Na'am, na'am, akramakallah.
Ya ce to waɗannan nau'i guda biyan su ne Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gare su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga Ibn Abdul Wahhab wanda ɗan jiya jiya, kaga in ya ce sufayen nan da ya yaba, sufayen nan da ya yaba, su kuma wanne yake nufi?
Na'am. To akramakallah, na fahimta akramakallah.
Ina fatan ka gane me nake nufi.
To kenan akramakallah, idan wannan bayani akramakallah da aka yi idan yana nuni a wani abu ni da na fahimta shine kenan yana nuna cewa shi Muhammad bin Abdul Wahhab baya inkarin sufaye, baya inkarin kaman lazimai ko ɗariƙar sufaye kenan, ko kuma me akramakallah, me hakan yake nufi?
Wato abin da babban adalcin da zan masa, wato kana ji abin da ke faruwa.
Na'am.
Bari in baka wata amsa na tambayan kan sai yanzu kan wannan.
Na'am akramakallah.
A mutanen yanzu sai ka duba a gani da me suke zagin sufaye a yanzu. Da me suke zagin sufaye a yanzu? Babban abin da suke zagin su da shi shine asalin abin da ya gina tasawuf din.
Akramakallah.
Misali mu Tijjanawa da me ake zagin mu? Da lazimi da wazifa da zikirin juma'a.
Lazimi na'am akramakallah.
Ai shine rukunnan Tijjaniya ko?
Na'am akramakallah.
Ba maulidi ko tawassuli ko wani abu ko ba haka ba. To kuma kaga wannan shine na filfilin da magabatanmu suka riƙa suka zama sufaye, sun fi muhimmanta lahira da ibada.
Na'am akramakallah.
Shi yasa ma daga cikin sunayensa akwai Ubbadu. Ahmad bin Hanbal da muka lissafa ɗazu yana sallah, yana raka 300 kullum. Kullum sai ya sauke Alƙur'ani kullum.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh?
Har Ibn Taymiyyah ya yarda da wannan magana, har yana masa faɗa wai dan me zai dinga nafila raka'a 300, yana wahalar da kansa, yana waye, yayi maganganu dai masu zafi game da wannan, amma ya yarda cewa abin ya tabbata.
Kada mu shiga wata magana. Eh. Na'am akramakallah. To akramakallah, kar na shiga wata magana, wato da sai in ce to yanzu yaushe aka samu lokacin sallah, yaushe aka samu wannan ibadun da aka yi da kuma da za a ware wa iyali da lokacin nazarin ilimin da ake kai Allahu akbar.
Eh, to ai ka san bayan Allah,
Allah ka rayuwar mu albarka.
ka san waliyai, kana ji ko?
Na'am.
Su lokacin su Allah yana ma lokacin su madadi.
A ƙwarai da gaske, wannan gashi nan jaliyan ma ya bayyana. Gaskiya jaliyan yana bayyana akramakallah.
Ka yi abu a rana ɗaya, kai ɗin nan in person, kai ɗin nan yanzu zaka iya yin abu a rana ɗaya, wani sai yayi wata yana yi bai gama ba.
Na'am akramakallah.
Saboda mu a fahimtar mu duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda ya riƙe Tijjaniya da sharuɗanta gwargwadon ikonsa, to wannan waliyi ne.
Allah ya Na'am. To alhamdulillah.
An gane ko?
Allah ya ba mu ikon riƙe ta din. Allah ya ba mu ikon riƙe ta
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Duk wanda ya riƙe ɗariƙar Tijjaniya da sharuɗanta gwargwadon ikonsa, gwargwadon yinsa, to waliyi ne.
Alhamdulillah. To Allah ya ɗora mu akai. Ya ba mu ikon riƙewa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya amin ya rabbi. Saboda haka babu bambanci tsakanin sufayen jiya da sufayen yau, sai dai kawai bambancin ɗariƙu. Shi kuma bambancin ɗariƙu kamar yadda muke bayani ko da yaushe shine ita ɗariƙa kamar mashaya ne, kamar asibiti ne, asibitota ne, amma kowanne magani ake badawa.
Na'am.
To haka ɗariƙa, kowanne ɗariƙa da irin salon nata, amma duka abu ɗaya ne ake yi. Sai dai kowanne shaziliya da nasu wuridin, Kadiriya na kashabandiya wa haka za. Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin. To, na'am akramakallah, sai abu na biyu da nake so in tambaya shine wato akramakallah, a irin yadda shi bayanin da malam yayi na yau ɗin nan na cewa ga shi kansa jigon ko in ce jigajigan su Wa'inda mutanen da muke kiransu yau izala, wanda suka riƙe su a matsayin malamansu, kamar irin su Zahabi, Imamu Zahabi ɗin, su shi Shekul Islam bin Taimiyya, su Ibn Kathir ɗin
Na'am.
da sauransu. Ga yabo da suka yi wa kamar sufaye, suna nuna cewa sufaye mutanen kirki ne kuma su ne kamar khairun nasi ma.
Na'am.
To lallai ni a sani na shi su sufaye tafiyar su bata wato bata hofanta daga yin wasu ibadu da kuma musamman ma dai auradu da za a ce wannan al'auradul lazima ne.
Na'am.
To abin da yanzu nake gani shine, ko muke yawan ji shine na cewa zaka ga wa'inda suke izala ko masu kiran kansu da salafiya, zaka ga kuma suna da, kamar yadda malam ya faɗa, suna inkarin shi wannan lazimin. In person, ko in ce a taƙaice, to su wa'incan su Ibnu Taymiyya, su ɗan Abdul Wahhab kenan, sun taɓa naƙalto wasu maganganu ko akwai wasu maganganu wajen su da suke nuna cewa wurdan da sufaye, ba wai shi nafsu tasawuf ɗin abubuwan da sufayen suke ba, akramakallah, a'a, kamar misali irin zuhudun da suke da waye, kaga wannan daban, shi kuma wurdan shi ma daban. To akwai wani magana da aka ciro wajen su Ibnu Taymiyya da waye da suke inkarin cewa kamar laziman da 'yan ɗariƙa suke yi da yadda ake mubayar ba su ɗin, an rawaito wani inkari da suka yi ne?
Na'am.
Ni ina ji malaman izala suna yin inkari su ce ɗariƙa kaza ko ba kyau yin ɗariƙa ko to amma na'am, akramakallah.
Ibn Taymiyyah duk abubuwan da ake har tarbiyya yana bayarwa. Har tarbiyya wannan da ake ayi suluki ayi fana'i, Ibn Taymiyyah yana bayarwa.
Akramakallah, akramakallah, kasa na yi dariya.
Wallahi tallahi.
Na'am,
Ƙwarai, yana ba da wuridi, yana ba da wuridi, yana ba da tarbiyya.
To kenan shi shehi ne wasili kenan.
Yana ba da wuridi, yana ba da tarbiyya. Kwarai da gaske, yadda usuli duka yana bayarwa. Duk yana kuma cikin Majmu'ul Fatawa.
Na'am, akramakallah. Ai lalle ta rana ya kamata, akramakallah, a ware rana wanda kawai iyaka wannan karatun za a yi mana.
Wato idan babu laifi, darasinmu na gaba mu baje koli akan wannan mana, Ibn Taymiyyah da sufaye.
To akramakallah, ai naka ne filin, naka ne, abin da kace shi za a yi.
A ƙarƙashin wannan maudu'i na gudunmuwar sufaye ga musulunci, sai a sa yau za mu tattauna game da alaƙar Ibn Taymiyyah da sufaye da maganganunsa ga sufaye. Sai mu baje koli.
Na'am, akramakallah. Gaskiya ne, kai akramakallah. Wato a gaskiya zan ji daɗi sosai akan wannan wannan saboda na daɗe ina son in san haka.
Ba komai, za mu yi ƙoƙari mu tattauna wannan insha Allah, kuma zaka sha mamaki ƙwarai.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallah, ina ga za mu iya ware ko da minti 10 ne mu jira ko da za a kira waya haka. So haka masu sauraro, kun dai ji yadda wannan karatu namu na yau ya gudana. Mahimmanci da kuma suwaye sufaye, kuma suwaye, wato abinda ake nuna shine, ko abinda malam ya mana bayani a nan, mu a ni da abinda na fahimta cewa babu wani ilimi wanda za a ce wannan ilimi ne a addinin musulunci, za ka ji malaman da suke manya akan fito da wannan ilimin da yawa ilimin na hidima, sai ka ga cewa sufaye ne. To kenan idan da ba wa'annan malaman kai, to kenan da ba wannan ilimin. To idan zai zamanto cewa kuma wa'innan malaman da suka zo da wannan ilimin za su zamanto cewa a ce ɓatattu ne, halakakku ne, mushrikai ne, kafirai ne, ko kuma dai da sauransu, yan bid'a ne, to kenan suwa aka ban mana su zamanto cewa kenan kuma da za su raguwa su zama su ne malamai na gaskiya? Su wa'inda suke ganin cewa su ne malamai na gaskiya, su ne Ahlus sunna, su ne salafiya, su ne kaza, su ne kaza din, su kuma da Allah abin da nake so, wane ne ko me suka zo da shi wanda yake da muƙabilin abin da wa'innan malaman suka yi? Idan a cikin masu kallo da comment, da Allah akwai wanda zai mun wani recommending ɗin wani malami wanda zai zo ya kawo mana Mai zama da shi program shi ma kama kai ka mana abin da su 'yan izala suka kawo, ko masu kiran kansu da salafiya suka kawo wa addinin musulunci, wanda yake muƙabili da abin da sufaye suka kawo. Da Allah ya mana recommending ɗinsa kuma ya bani contact ɗinsa. In ya rubuta lamba, lallai zan kira malamin, za mu zo za mu zauna da shi a wannan comment ɗin, a wannan shiri, insha Allahu, insha Allahu subhanahu wata'ala. To, ga wani Yakubu Razak ya ce babu. To, ni ne ba zan ce babu ba sai na abun nan. Na gani Malam Yakubu Razak ka ce babu, kai kawai ka yanke hukunci ne. Ina so in an samu, da Allah a yi min recommending ɗin malamin, a ajiye min a comment. Zan bi comment kuma insha Allahu zan ɗauki lambar malamin, zan tuntuɓe shi kuma za mu zo za mu zauna da shi insha Allahu subhanahu wata'ala. Na ga kamar network ne yankewa malam, kuma da na so a ce mun ware ko da minti 10 wanda za a yi ko da kira ne a yi, ko na gaisuwa ko tambaya ko wani zai yi mana wani ƙarin haske da to, amma na ga malam ya sauka, ban sani ba ko zai dawo ko kuma ya sauka, dan gaskiya magariba ta riga ta yi. So haka ina ga za mu yafe kawai, ba sai mun abun nan. Malam Yakubu Razak, da Allah ka daina wannan comment ɗin naka, ka bari mu samu wasu mu ji abin da za a yi. To, ga wani sufi al'ummi nan ya ce shi ma babu. To, ala ayyi halin dai, da Allah a cigita mana, idan an samu malamin da Allah a gaya mana insha Allahu. Ni wannan lamba daga tana a comment na yi pinning ɗinta, Ibrahim Salisu Muhammad, za a ganta ga nan, +234 9038 49435 ita ce lamba ta ce. Da Allah a kira wani ko mutum ya min message ko ya fahimta muke so. Ke fatan mu kawai fahimta. Ina ga malam ba zai dawo ba, dan har yanzu ban ga dawowarsa ba. So da sai mun haɗu haɗuwa ta gaba sati mai zuwa. Sati na gaba dai akan bayani za a da kuma sufanci insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah ya nuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.